Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraron mu, za ku kalli cikakkun labaran dare tare da saurare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanin su. Jami'an sojin Najeriya na Operation Fansan Yamma sun ceto mutane 22 da aka yi garkuwa da su a wani sumame daban-daban da suka gudana a jihar Sokoto. Rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta kama, wato ta samu nasarar ƙwato dabbobi sama da 4,000 da bindiga da harsasai a wani sumame da suka gudanar a jihar. A nan ma rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta kama wanda ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi tare da gano ƙwayoyi sama da 2,000 a ƙaramar hukumar Funtuwa. Yayin da hukumar tsaro ta jihar Edo ta kama wani da ake zargi da hannu wajen garkuwa da mutane a Uromi da kewaye da ke yankin Edo ta tsakiya. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Asabar 5 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu wato da 48 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Yuni shekarar 2026 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun shigo dare cikin ƙoshin lafiya. Jami'an sashi na biyu na rundunar haɗin gwiwa da wato da ke yankin arewa maso yamma ta Operation Fansan Yamma sun ceto mutane 22 da aka yi garkuwa da su a wani sumame daban-daban da suka gudana a ƙananan hukumomin Sabon Birni da Isa na jihar Sokoto. A wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na rundunar Laftanar Kanal Aliyu Ɗanja ya fitar a ranar Asabar, ya ce lamarin ya faru ne a ranar 18 ga watan Yunin nan. Sanarwar ta ce hakan ya biyo bayan samun sahihan bayanan sirri cewa 'yan ta'addan sun tare hanyar Sabon Birni zuwa Shinkafi a daidai ƙauyen Kura Mota, inda suka kai wa wasu motocin farar hula biyu hari tare da yin garkuwa da fasinjoji da dama. A cewar sanarwar, a yayin harin 'yan ta'addan sun kashe farar hula ɗaya a yayin harin. Ya ce sakamakon ɗaukar mataki cikin gaggawa da dakarun suka yi tare da ƙaddamar da gagarumin aikin bin sawun 'yan ta'addan wanda aka gudanar tare da taimakon jirgin yaƙi na sanya ido. Ta ce ɗaukar matakin na gaggawa da aka yi hakan ya matsa lamba ga 'yan bindiga, wanda ya tilasta musu barin mutanen suka tsere, inda suka wato wanda hakan ya sanya aka samu nasarar ceto fasinjoji 17 da aka sace, kuma daga bisani aka miƙa su ga hukumomin da suka dace domin sada su da 'yan uwansu. A wani labarin kuma, jami'an sojin sun bayyana cewa an mayar da martani ga wani harin ta'addanci da aka kai a ƙauyen wato Chohi a ranar 18 ga watan Yunin nan, inda 'yan ta'adda ɗauke da makamai suka yi yunƙurin sace manoma da ake wato da ke aiki a gonakinsu. Bayan samun kiran gaggawa, sojojin suka kai wato suka gaggauta zuwa yankin inda suka bi sawun 'yan ta'addan da suka tsere. Bayan aikin ceton, sojin sun kuma gudanar da sintiri na ƙarfafa haɗin wato gwiwa a cikin al'umma da kewaye, ciki har da ƙauyen Gidan Rana da Gidan Sale, don tabbatar da zaman lafiya a yankin da kuma daƙile 'yan ta'adda daga kai hare-hare. A nan kuma kimanin sojoji biyu ne suka rasa rayukansu, wasu da dama suka jikkata bayan motarsu ta taka bam ɗin da 'yan ta'adda suka dasa a garin Bargaja da ke ƙaramar hukumar Isa a jihar Sokoto. Wasu rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a lokacin da sojojin ke kan hanyar su ta zuwa kai wa mazauna garin ɗauki bayan 'yan bindiga sun kai musu hari tsakanin ƙarfe 12:30 zuwa ƙarfe 3 na dare wayewar garin yau Asabar.
Mazauna yankin sun bayyana cewa 'yan bindigar sun mamaye garin ne, inda suka fara harbi kan mai uwa da wabi, lamarin da ya tilasta wa mazauna yankin neman ɗaukin jami'an soji, inda kafin isowarsu a ƙasa wato aka dasa bam ɗin, inda a hanyar su wato aka dasa bam ɗin a hanyar su ta zuwa Isa, hanyar Isa zuwa Bargaja. Wasu mazauna garin sun bayyana cewa sun ga gawarwakin sojoji biyu, inda suka ce adadin zai iya wuce haka, yayin da aka kai gawarwakin zuwa jami'a wato zuwa aka kai gawarwakin jami'an zuwa cikin garin Sokoto. Sai dai har yanzu hukumomi ba su tabbatar da adadin jami'an da suka mutu ba. A nan kuma, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Kano ta gudanar da zaɓen cike gurbi a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa a Kano. Shugaban hukumar na Kano, Ambasada Zango A. Abdu ne ya bayyana gamsuwa da yadda zaɓen ya wakana, tare da bayyana ƙwarin gwiwarsa kan zaɓen 2027 da ke tafe. Abubakar Murtala Ibrahim na ɗauke da rahoton.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC reshen jihar Kano ta nuna gamsuwa da ƙwarin gwiwa a kan babban zaɓen da ake tunkara na shekarar 2027 wajen tabbatar da tsaro da baiwa kowa 'yanci da kuma sanar da sahihin sakamako na gaskiya. Shugaban hukumar, Ambasada Zango A. Abdu ne ya bayyana haka yayin rangadin zaɓen cike gurbi da aka yi a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa a Kano. Ya ce gamsuwa da yadda zaɓen ya gudana a yau ya ƙarfafa musu gwiwa tare da zama 'yar manuniya kan babban zaɓen 2027 da ke tafe.
Babban abin dama damuwa shine tsaro. To ga commissioner of police, ga kowa, duk jami'an tsaro suna nan yau. Kun gani da idon ku, dama sun ce za su tabbatar da an yi zaɓen nan cikin lumana, zaman lafiya, ba tare da wani ya kawo wani ta'addanci ba. To sun riƙe alkawari. Tun da muka hito har na yanzu ban ga wani da gora ba ko mashi ko wani abu ko wani wani ihu. To alhamdulillahi an ci nasara, kuma mu a wajenmu na'uranmu sun yi aiki, ma'aikatanmu sun yi aiki, sun fito an buɗe zaɓe 8:30, kuma ga mutane nan suna zuwa kwansu da kwarkwatarsu. Abu ya yi kyau kuma gaskiya mun ji daɗi.
Akwai wani ƙalubale da aka fuskanta?
Ba mu samu ba ko ɗaya.
Yaya yanayin zaɓen, shin ka gamsu an gudanar da zaɓen?
Ka gani da idonka, mun gamsu kuma mun tabbatar da abin da muka yi, ƙudurin da muka yi yana tafiya daidai, kuma za mu yi adalci.
A nasa ɓangaren, kwamishinan 'yan sanda a Kano Ibrahim Adamu Bakori ya ce matakan da suka ɗauka sun tabbatar da zaman lafiya da ya sa babu ko mutum guda da ke ɗauke da makami a wajen zaɓen a yau, kuma ba a samu rahoton karya doka ko guda ba.
To kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma haɗin kai da muke da jami'an INEC da sauran jami'an tsaro, to kullum haɗe muke, mun ta yin meeting meeting, to kuma meeting ɗin ya bamu damar ga kowa na hitowa yana zaɓen shi cikin lumana ba tashin hankali. Kuma akwai ci gaba ga yadda muka taho a baya. A yau mun gani babu ko sanda wani ya ɗaga a garin Dawakin Kudu. Ko tahiya kake, in yau kana taki ɗaya, gobe biyu za ka yi, jibi uku za ka yi. So saboda haka abin da muka yi da muna taku ɗaya, yau mun yi biyu, to kuma gaba ma za mu ta yi insha Allahu, kullum ci gaba za mu ta yi. A baya duk kun ga mun fita za mu ga wasu da sanduna, a lokacin muka kama mutum 300 da wani abu da makamai, yau ko sanda ba wanda ya ɗaga. To insha Allahu zaɓe mai zuwa, babban zaɓe na za a samu nasara gagaruma insha Allahu.
Ahmad Muhammad Wada, shugaban hukumar ICPC a Kano, ya ce gabanin zaɓen sun wayar da kan mutane kan illar siyar da ƙuri'a, kuma tasirin hakan ya sa ba a samu rahoton siyar da ƙuri'a ba ko guda.
Eh, mun zo mu duba ne saboda mafi yawa masu nema kowane iri ne sukan sai ƙuri'un jama'a. To gaskiya tun safe tun da muka zo mun je gurare daban-daban da yawa. Gaskiya alhamdulillah ba mu ga issue ko guda ɗaya ba. Mutane na suna cikin uniform, akwai wanda ba sa cikin uniform, suna ta monitoring. Muna da mutane sun fi 20 zuwa 30 ana nan ana monitoring, amma gaskiya ba mu issue na vote buying ba ko ɗaya. To kaga wai shirye-shiryen da aka yi kuma mutane sun fara faɗaka. Eh, mun yi shirye-shirye wata ɗaya muna shirye-shirye, sannan mutane sun fara faɗaka cewa fa yanzu fa gaskiya ba za su sai da 'yancin su ba.
Wasu daga cikin waɗanda suka kaɗa ƙuri'arsu sun bayyana gamsuwa da yadda zaɓen ya gudana a yau.
Nan mazaɓar Ƙofar Kudu kenan, Old Veterinary. Na fito zaɓe ƙarfe 8:30.
Kai ma shaida ne, ka gane wa idonka, ka ga mata, ka ga maza, ka ga iyayenmu, ka ga dattijai, ka ga tsofaffi, dukkaninsu gasu sun tabbata a wannan guri domin jaddada abin da suke so su zaɓa. Kuma duk irin yanayi da wasu mutane suke tunani ko kai tunani, ka gan nan ni ko firgici ban ji a zuciyata ba, musamman da na ga yadda ne da al'umma suka fito suka yi zaɓe, da ake tunanin ko irin su 'yan tada zaune tsaye ko wani abu wanda ba sa so a yi zaɓe. Wallahi na tabbatar da ingancin zaɓen nan da na gani ga al'umma sun fito. Kai ma shaida ne, kaga iyayenmu mata. Wannan babban nasara ce. Muna addu'a yadda Allah ya sa aka yi wannan zaɓe lafiya, Allah ya sa a tashi lafiya. Kuma in Allah ya da wannan bawan Allah, duk wannan Allah ya ba nasara, mune masa fatan alkhairi.
Ba tsoro, ba hayaniya, ba komai, mutane suna yin zaɓe cikin kwanciyar hankali, wanda wannan polling unit ɗin yana ɗaya daga cikin polling unit ɗin da ya fi fitar da ƙuri'ar zaɓe a mazaɓar Dawaki Ward. Kuma wannan mazaɓa da kake ganin ta, mazaɓa ce wacce take da ɗan takara, kuma Allah da ikonsa aka fito ake zaɓar ɗan takarar da ba shi ya fito a cikin wannan mazaɓar ba. Saboda haka
Yanayin?
A komai yana tafiya normal.
Kin yi zaɓe?
Mm.
Babu wani matsala?
Ba damuwa.
A babu gaskiya, alhamdulillah. Shauran akwatuna mazaɓu duk komai yana tafiya saboda sa idon jami'an tsaro, komai dai a cikin kwanciyar hankali, kuma muna fata a tashi lafiya in Allah ya yarda.
Maza da mata da tsofaffi da masu buƙata ta musamman ne suka halarci wajen zaɓen a ƙananan hukumomin biyu domin cike gurbinsu a zauren ƙaramar majalisar tarayya ta ƙasa. An samu takaitar zirga-zirga yayin da aka samu fitowar masu kaɗa ƙuri'a da yawa a wuraren da Matashiya TV ta ziyarta.
128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136. So APC vote 136.
Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran tare da saurare daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, dakace mu.
Shin kuna buƙatar man girki mai gina jiki da ƙarin lafiya a cikin jikinku da kuma ƙarin ɗanɗano a cikin abincinku? Alrayyan Vegetable Oil shi ne amsa. Haƙiƙa man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya kasance gwarzo a cikin dukkan man girki da idan uwar gida da amarya suka yi amfani da shi za su zamto na musamman kuma na daban a zuciyar mai gida da iyali. Ina uwar gida, ina amarya da ke son gwangwaje mai gida da girki mai ɗan karen daɗi? Maza ki nemo man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shine zaɓina da iyalina, domin kuwa a dukkan lokacin da na yi girki da man girki na Alrayyan, iyalina na kasancewa cike da farin ciki da nishaɗi. Akwai mazubi mai lita 25, sannan akwai mai lita 10, akwai ƙaramin su mai lita 5. Za ku iya samun man girki na Alrayyan Vegetable Oil a ko'ina a faɗin Najeriya.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta cikin labarai da shirye-shiryenmu ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta samu nasarar ƙwato shanu 329 da tumaki 175 da bindiga ƙirar AK-47 ɗaya da kuma harsasai guda 15 a wani sumame da jami'an tsaron suka gudanar a jihar. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar, DSP Yazid Abubakar ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya rabawa manema labarai a ranar Asabar. A cewar sanarwar, a ranar 20 ga watan Yunin 2026 da misalin ƙarfe 2:30 na dare, jami'an sashen yaƙi da manyan laifuka tare da haɗin gwiwar jami'an soji ne suka kai sumame na musamman a dajin Gambanda da ke ƙaramar hukumar Gummi a jihar. Rundunar ta ce musayar wutar da jami'an tsaron suka yi da 'yan bindigan Hakan ya tilastawa wato 'yan bindigar tserewa zuwa cikin daji tare da samun raunuka, inda suka yi nasarar daƙile harin tare da samun nasarar ƙwato kayayyakin. Kakakin ya ƙara da cewa kwamishinan 'yan sanda na jihar CP Ahmad Bello ya yaba da jajircewa, ƙwarewa da jami'an 'yan sandan suka nuna, inda ya jaddada ƙudurin rundunar na kawo ƙarshen 'yan bindiga da kuma dawo da zaman lafiya mai ɗorewa a faɗin jihar Zamfara. Haka zalika ya yi kira ga al'umma da su ci gaba da marawa jami'an tsaro baya ta hanyar samar da sahihan bayanai a kan lokaci domin taimakawa ƙoƙarin da ake yi na kawar da ɓata gari a faɗin jihar. A nan ma rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta kama wani da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi tare da gano ƙwayoyi da ake zargi na diazepam ne guda 2,000 a wani sumame da ta kai a wato a ƙaramar hukumar Funtuwa. Wanda ake zargin mai suna Jibril Salisu mai shekaru 27. Jami'an 'yan sanda na babban ofishin 'yan sanda na Funtuwa ne suka kama shi a yayin da suke sintiri na yaƙi da laifuffuka na yau da kullum a ranar 15 ga watan Yunin nan. A cewar wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar DSP Abubakar Sadiq Ali ya fitar a ranar Asabar. Ya ce jami'an sun kama Salisu ne a lokacin da yake tuƙa babur. Bayan an bincike shi ne aka gano wasu ledoji biyu ɗauke da ƙwayoyi 2,000. 'Yan ta'addan sun ce wanda ake zargin ya amsa laifinsa a lokacin da ake yi masa tambayoyi cewa ya karɓi ƙwayoyin ne daga wata mata mai shekaru 26 mai suna Faith Eze, wato don ya kaiwa wani mai suna Gurgu wanda a halin yanzu ya tsere. Sanarwar ta ce bayan bayanin wanda aka kama, jami'an suka ƙaddamar da wani sumame wanda hakan ya kai ga kama ita kanta Faith Eze, inda ta amsa laifin cewa tana da hannu a harkar safarar miyagun ƙwayoyin. Rundunar ta ce ana ci gaba da ƙoƙarin kama wanda ake zargi da tserewa tare da tarwatsa ƙungiyoyin masu safarar ƙwayoyi. Da yake tsokaci kan lamarin, kwamishinan 'yan sanda na jihar ta Katsina Ali Umar Fage ya ce wato ya sake nanata ƙudurin rundunar na yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi da shan ƙwayoyi, inda ya gargaɗin cewa wato ya gargaɗi ga dukkan waɗanda ke da hannu wajen sayarwa da raba miyagun ƙwayoyi da su daina ko kuma su fuskanci fushin doka. Hukumar tsaro ta jihar Edo ta kama wani da ake zargi da hannu wajen garkuwa da mutane da dama a Uromi da kewaye da ke yankin Edo ta tsakiya. Wanda ake zargin mai suna Christian Okoduwa a halin yanzu yana tsare a hannun 'yan bindiga wato 'yan sanda a birnin Benin, inda ake gudanar da bincike a kansa. Sai dai biyo bayan binciken da kuma sahihan bayanan sirri da aka tattara, gwamnatin jihar ta rushe gidansa da ke kan titin Thursday kusa da titin Amedokin Uromi a ƙaramar hukumar Esan ta Arewa maso gabas a jihar ta Edo. Yayin da yake jawabi a lokacin da ake rushe gidan, sakataren hukumar tsaron Barista John ya bayyana cewa binciken ya nuna cewa Okoduwa yana da hannu a jerin ayyukan garkuwa da mutane da aka gudanar a Uromi. Sakataren ya yi zargin cewa wanda ake zargi ne ke tsara ayyukan laifi ta hanyar kawo mutane da ake zargi da aikata laifuka daga maƙwabtan jihohi zuwa garin Uromi domin yin garkuwa da mutane. A cewarsa, wato waɗanda ake zargi da dama sun ambaci sunan Okoduwa a yayin gudanar da bincike, inda suka alaƙanta shi da ayyukan garkuwa da mutane a yankin, wanda hakan ya sa aka rushe gidansa. Ya ƙara da cewa dukkan kamen da aka yi a Uromi da kewaye ana danganta shi ne kai tsaye, wanda hakan ya sa ake zargi da wato wanda ya sa aka ɗauki mataki a kansa. Ya bayyana cewa an rushe gidan nasa ne a daidai lokacin da manufar gwamnati ta yaƙi da amfani da kadarori domin ayyukan laifuka. Ya jaddada cewa dukkan wani gini da aka yi amfani da shi domin irin waɗannan miyagun ayyuka za a rushe shi. Masu kallo da sauraron mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV.
A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.